Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. A yau muna Alhamis 16 ga watan Janairun shekarar 2025. Za ku kalli labarai daga nan DTV Hausa tare da ni Aisha Ahmad Iguda. Ƙaramar hukumar Ajingi ta sha alwashin bunƙasawa tare da ba da fifiko a fannin ilimi. Shugaban ƙaramar hukumar, Dr. Abdulhadi Zubairu Chula ne ya bayyana hakan a yayin da yake ƙaddamar da rabon sababbin kujeru da kayan makaranta ga makarantun firamare da kuma ƙananan makarantun sakandaren yankin, wadda gwamnatin jihar Kano ta samar. Da yake nasa jawabin, sakataren ilimi na ƙaramar hukumar, Malam Umar Ismail, ya baiwa shugaban ƙaramar hukumar tabbacin cewa za su sa ido kan shugabannin makarantu domin tabbatar da ba a ba da kayan ga waɗanda ba su cancanta ba. A nasu jawabin daban-daban, shugaban ƙungiyar malaman makarantu da kuma shugaban ƙungiyar iyayen yara na ƙaramar hukumar, Malam Sida Audu da kuma Malam Auwalu Muhammad, sun miƙa godiyarsu ga gwamnatin jihar da ta ƙaramar hukumar. Yayin taron, daraktan mulki da gudanarwa na wannan hukumar, Alhaji Bello Abdullahi Sumaila, ya yi wa al'ummar ƙaramar hukumar albishirin cewa ba da jimawa ba ƙaramar hukumar za ta aiwatar da ayyukan ci gaba masu ɗimbin yawa a lungu da saƙo na ƙaramar hukumar. A nan kuma hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya wato ICPC ta sake kai ƙarar wani hadimin tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i wato Jimmy Lawan bisa zarginsa da almundahana. Takardar ƙarar ta nuna cewa tana tuhumarsa ne tare da wani mai suna Umar Waziri da Yusuf Inuwa da wani kamfani mai suna Solar Life Nigeria Limited bisa zargin karkatar da kuɗin gwamnati, kamar yadda tashar Channels ta ruwaito. Mataimakin babban lauyan hukumar, Osuabeni Akponimisingha ne ya shigar da ƙarar a madadin hukumar kan tuhume-tuhume guda biyar a babbar kotun tarayya da ke Kaduna. Wannan ƙarar na zuwa ne makonni bayan hukumar ta maka tsohon kwamishina kuma tsohon shugaban ma'aikatan gidan gwamnati a zamanin mulkin El-Rufa'i wato Bashir Sa'idu. Gwamnatin tarayya ta mayar da martani bisa kalaman Sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, tana zargin sa da ƙoƙarin kawo cikas ga muhimman gyare-gyaren tattalin arziki saboda dalilin ƙashin kansa. Gwamnatin ta jaddada cewa matsalolin da ake fuskanta a yanzu sun samo asali ne tun daga shekarun baya na lalacewar tsarin tattalin arziki. Haka kuma gwamnatin tarayya ta kuma bayyana cewa matakan da ta ɗauka kamar haɗa farashin canji da cire tallafin mai sun fara haifar da gagarumin ci gaba, ciki har da ƙaruwar jari daga masu zuba hannun jari da kuma ƙarin kuɗi ga ɓangarorin ci gaba kamar ilimi da kiwon lafiya. A nan ma dai gwamnatin tarayya za ta yi wa wasu fursunoni afuwa domin rage cunkoso da ake fuskanta a gidajen gyaran halin ƙasar nan. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa gwamnatin ta kafa wani kwamiti a jiya Laraba ƙarƙashin ministan Shari'a Lateef Fagbemi domin ganin hakan ya tabbata. Sakataren gwamnatin tarayya George Akume, wanda ya jagoranci kafa kwamitin, ya ce sashi na 175 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba wa shugaban ƙasa damar yin afuwa ga fursunoni. Ko a zamanin mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari an yi irin wannan afuwa, inda a watan Afrilun shekarar 2022 aka yi wa wasu fursunoni afuwa, ciki har da tsohon gwamnan jihar Filato wato Joshua Dariye da kuma tsohon gwamnan jihar Taraba wato Jolly Nyame. A nan kuma kamfanin man fetur na Najeriya NNPCL ya ce daga farkon shekara zuwa watan Satumbar shekarar 2024 kuɗin da ya samarwa gwamnatin tarayya ya kai naira tiriliyan 10. Shugaban kamfanin Mele Kyari ya sanar da hakan ne a lokacin da ya bayyana a gaban kwamitin kuɗi na Majalisar Dattawa, inda yake kare kasafin kuɗin kamfanin na bana. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa shugaban kamfanin na NNPCL ya ce kamfanin na fitar da bayanan asusunsa na shekara-shekara domin hada-hadarsu a fili suke, kuma suna bayyana duk harkokin kuɗin da suka yi a fili ba tare da nuƙu-nuƙu ba, inji shi, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito. Kyari ya ƙara da cewa kamfanin na NNPCL ne kamfanin da ya fi biyan haraji Kuma wanda ya fi samar da riba ga masu zuba jari. Sai dai ya ce sai sun zauna tare da daraktocin kamfanin sannan za su iya fitar da hasashen kuɗin da za su samar a bana. A nan kuma Majalisar Dattawan Najeriya ta ce akwai jan aiki a gaban gwamnati wajen kawar da yunwa a faɗin ƙasar, bisa la'akari da kasafin kuɗin da aka warewa harkokin noma a bana. Kwamitin Majalisar mai kula da noma da raya karkara ne ya bayyana damuwa kan rage kuɗin da za a kashe wa harkokin noma a cikin kasafin shekarar 2025. Gwamnati dai ta ware wa ɓangaren noma Naira biliyan 826, wato kashi 1.7 na kasafin kuɗin na bana. Sanata Salihu Mustapha shi ne shugaban kwamitin noma a majalisar, ya bayyana cewa wannan kasafi da aka ware ya yi kaɗan domin bunƙasa ɓangaren. Ƙungiyar Malaman Jami'o'in Najeriya (ASUU) ta bayyana damuwa kan ƙudurin gyaran dokar harajin Najeriya na shekarar 2024, inda ta bayyana shi a matsayin wata kutungwila ce kawai. Ƙungiyar ta ce ana so a yi amfani da ƙudurin ne domin a kashe asusun tallafawa manyan makarantu na TETFund. ASUU ta ce yunƙurin, idan ya tabbata, zai janyo gagarumin koma baya ga ci gaban da aka samu a jami'o'i da manyan makarantun gwamnati a Najeriya. Farfesa Abdulƙadir Muhammad shi ne shugaban ƙungiyar shiyyar jihar Kano, ya shaidawa BBC cewa bayan nazarin da suka yi kan ƙudurin gyaran dokar harajin, sun gano akwai sashen da zai haifar da matsala ga ɓangaren ilimin ƙasar, musamman a jami'o'i. Nan ma dai ƙungiyar masu fatauci da kiwo da sarrafa naman shanu ta Najeriya ta yi kira ga gwamnonin jihohin Arewa su samar da tsarin da zai bunƙasa harkokin kiwon dabbobi don bunƙasa samar da nama da madara a faɗin ƙasar nan. Ƙungiyar ta ce abin damuwa ne ganin yadda makiyaya suke fama saboda ƙarancin abinci da za su baiwa dabbobinsu da zarar damuna ta wuce. Malam Ilyasu Bulama shi ne shugaban wannan ƙungiya, ya ce ƙungiyar na buƙatar gwamnoni su sa hannu domin sauƙaƙa hanyoyin inganta kiwo a yankin. Daga ƙetare kuma, alamu na nuna cewa shugaban Koriya ta Kudu wato Yoon Suk Yeol, wanda aka kama a jiya Laraba, ba zai iya halartar tambayoyin yini na biyu da ake yi masa kan cin hanci da rashawa ba. An dai fara zaman ne na farko ba tare da tsigaggen shugaban ƙasar ba, wanda ana tunanin ba zai sami halartar zama na biyu ba a yau. Lauyan shugaban da aka tsige ya nuna cewa ba shi da lafiya ne shi ya sa bai sami halartar zaman ba. Mr. Yoon dai ya kwana a tsare bayan da ya ƙi amsa wasu tambayoyi bayan an kama shi a harabar fadar shugaban ƙasa, inda jami'an tsaro suka kutsa fadar suka kama shi. A nan kuma an samu sauƙin iska a kudancin California, inda ya baiwa ma'aikatan kashe gobara damar samun hutu a lokacin da suke ci gaba da ƙoƙarin shawo kan mummunar gobara a Los Angeles. Masu hasashen sun ce iskar teku kuma za ta kawo danshi cikin kwanaki masu zuwa, wanda zai ƙara kawo sauƙin yanayin da ake ciki. Gobarar, wacce ta fara sama da mako guda, ta kashe aƙalla mutane 24 tare da ɓarnata manyan yankunan birnin, inda har yanzu mummunar gobarar ke ci gaba da tashi a wasu yankunan. Ƙarshen labaran kenan kuka kalla daga nan DTV Hausa. A madadin editan da ya tace labaran, wato Abbas Abdulrahman, ni da na karanta Aisha Ahmad Iguda nake cewa mu huta lafiya.